Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan wa masu bibiya a wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha Institute Online, barkamu da sake saduwa a wani bidiyo na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. ‘Yan wa, yau insha Allah shine darasinmu na biyu, episode 2, episode numero 2 akan ɓangaren koyan abin da ya shafi tsarki da alwala da hukunce-hukuncen wato ainihin sallah. Darasi na baya gabata akan abin da ya shafi tsarki. Me ake nufi da tsarki, sannan kuma kalkasuwar tsarki har zuwa kashi biyu. Muka ce ya kasu gida biyu, akwai na hadasi na karrai, akwai kuma na habasi na dauda. Duk wanda ya bibiye ma darasin mu na farko ya san me ake nufi da tsarki na karrai, haka kuma me ake nufi da tsarki na dauda. Yau insha Allah yan uwa za mu bayani akan ababen da ake yin tsarki da su insha Allah. Dan uwa, idan kana bibiye ma tashar mu ta YouTube, idan wani shine farkon ziyarta ka tashar ta mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, ka danna alamar kararrawa ta bidiyo na gaba insha Allah da zarar mun dora zai same ka. Yan uwa, a baya mun ga tsarki, mun ga kalkasuwar tsarki. A yau insha Allah za mu bayanin wasu abubuwa guda uku da ake yin tsarki da su a sunna, wanda wannan abubuwa guda uku zuwa huɗu su ne ake iya yin tsarki ainihin da su. Su ne wasa'il tahara, wasu hanyoyi ko wasu ababe wanda da su ne ake yin tsarki. In ba da su ba, ba ka iya yin wannan tsarki da muka yi bayani a ainihin a kansa. A hanya ta farko, ko mu ci abu na farko da ake tsarki da shi ne alma'u. Domin me yasa shi ne ake ce ma ruwa? Malamai suna cewa alma'u aslun fi izalati najasati, innama aslul ma'i fi izalatin najasat. Lalle shi asalin ruwa dama yana gusar dauɗa ne. Duk inda ruwa ke, to an yi shi ne don kawar da najasa, an yi shi ne don a yi ɗahara, an yi shi ne don a yi tsarki da shi. Da haka ruwa ɗaya daga cikin wasa'il ko hanyoyi ko ababe da ake wato ainihin yin tsarki da su. A ruwan nan ya kasu kashi kala insha Allah, wanda a nan gaba za mu yi bayani akan su insha Allah. Abu na biyu da ake yin tsarki da shi bayan ruwa shine at-turabu, shine ƙasa. Ɗanwa, a wata hanya ake yin tsarki da ƙasa shine misalin a wajen mana lu'abul kalbi. Lu'abul kalbi shine kare ya lashi makayinka, kamar na hadisi tabbata, Imam Bukhari, Muslim sun kawo shi cewa tahur ina ahadikum iza walagha kalbu an yaghsil sab'a marrati ulahuma ko ulahunna biturab. Manzo daga cewa tsarkakal makayin ɗayan ku idan kare lasa shine a wanke shi so bakwai na farkon da ƙasa. Da haka ashe ƙasa ashe wata wasila ce ko wata ɗaya daga cikin wasa'il ko hanya ce wadda ake yin tsarki da ita, domin ana tsarkake makayi daga najasa ya koma mai kyau ta hanyar wato ainihin ƙasa. Da haka kalkai mamaki an ce ƙasa ana yin tsarki da daga ce ta yaya? Ma'ana idan kare ya taɓa makayinka, kaga annabi ya ce na farko a wanke da ƙasa. Ta wannan hanya ce ƙasa ta zamanto ɗaya ɗaya daga cikin ababen da ake wato ainihin tsarkaka da ainihin su. A tsarki na abubuwan da ake tsarki da su na uku shine alhijaratu, shine dutse. Dutse ɗaya daga cikin ababen da ake yin tsarki wato ainihin da su shine al-istijmar. A lokacin da babu ruwa, ko da wasu malamai suna ganin ko da ruwa kana yin tsarki wato ainihin da ainihin dutse, amma da ruwan shi ya fi tsarkaka. Da haka ya halatta mutum ya yi tsarki da dutse ko da akwai ruwa a fahimta ta Malikiya, duk da suna ganin cewa yin da ruwan yayi, kamar da suke cewa al-aslu fil ma izalatu najasat. Da haka al-istijmar ɗin nan shi ne ake wato ainihin da dutse. Kaga dutse ya zama ɗayan ɗaya daga cikin ababen da ake wato ainihin yin tsarki da su. Abu na huɗu na kusan ƙarshe shine addabahu, fatar da aka jeme. Wannan suna iya cewa fudulatu tuyur da makamantansu. Abu na biyar daga cikin malamai suka kawo shine alqumash, shine mana tsimma na riga ko tsimma na wani abu ko wani keso. Malamai suna ganin ko abdiga ko kuma abu da safi keso, shi ma ana yin tsarki da shi. Wasu na ganin ko da ruwan ma ana yi, amma inda ruwan ya fi, amma shi ma halatta. Misali da abin da ya shafi mai take da suna tisi ko wani yadi ko wani abdiga, akwai mana ganin ana yin tsarki da su. Wannan su ne ababe guda biyar ko hanyoyi guda biyar da wato ake ainihin tsarki da su. Insha Allah a bidiyo na gaba yan uwa za mu bayani akan ruwa, domin shi ruwan da ake tsarki kar ka ɗauka wai kowane irin ruwa ma ya halatta a yi tsarki da shi. A'a, shi ruwa daban yake a cikin daban ma na daban ne. Ya kasu kusan kala biyar, wasu malamai sun ce kala uku, wasu sun ce biyu. Duka za mu bayani a bidiyon mu na gaba insha Allah kalkasar ruwa, dan ka san wani irin ruwa ne ake tsarki da shi. Da yawan mutane muke shiga cikin rikici, wani yana ganin ruwan tafki ma bai halatta ba, ko ruwan rijiya ko ruwan sama da makamantan sun. Zamu bayani akan cewa ruwan da ya halatta A yi tsarki da shi domin ka zama cikin wayayye, ma'ana ka zama cikin haske, ka san wani irin ruwa ne kamata ka yi tsarki da shi, wani irin ruwa ne bai kamata wato ainihin ka yi tsarki da shi. Wani shi ne zamu bayyana bidiyon mu na gaba insha Allah. Danwa, wannan bidiyo kai ƙoƙarin yaɗa shi domin wasu amfana, ka yi mana liking domin na ƙara mana ƙwarin gwiwa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu gama bidiyon na gaba.